ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 79 a karatunmu na wannan littafi na Zadul Mustaqni a wannan masallaci na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 Hijiriya, 8 ga watan Mayu, shekara ta 2026 miladiya. Muna magana ne akan wato sallah da kuma mafi muhimmancin nafilfili da shari'ar musulunci ta tanadan mana. Mun tsaya akan magana dangane da wutiri. Dangane da wutiri, malam ya ce wa aqalluhu raka'atun wa aksaruhu 11 raka'atan, masna masna, wa yutiru bi wahidatin, wa in awtara bi khamsin aw sab'in lam yajlis illa fi akhiriha, wa bi tis'in yajlisu aqiba as-saminati wa yatashahhadu wa la yusallimu, thumma yusalli at-tasi'ata wa yatashahhadu wa yusallimu, wa adna al-kamali thalath raka'atin bi salamaini, yaqra'u fi al-ula bisabbih, wa fi ath-thaniyati bil kafirun, wa fi thalithati bil ikhlas. Malam ya ce mafi ƙarancin wato wutiri raka'a ɗaya ne. A satin da ya wuce na fara yin bayani cewa a duk cikin salloli, sallar da ta kowace gajarta ita ce wutiri. Babu wata sallar da ta kai ƙasa da wutiri. Kuma an ba da dama za ka iya yin raka'a ɗaya kawai. Sannan ita wutiri fa ba a yin ta da rana, sallar dare ce. Sallar daren ma marfi ce. Idan an ce marfi, daga ƙarshe take zuwa, lamban ƙarshe ɗin shine wutirin, lamban ƙarshen shine wutiri. To mai littafi ya ce mafi ƙarancinsa shine raka'a ɗaya, mafi yawanci shine raka'a 11. Kuma ana yin sallan ne masna masna, a yi biyu a yi sallama, a yi biyu a yi sallama. Wa yutiru bi wahidatin, ana yin wutiri guda ɗaya ya zama ita ce ƙarshe. Idan mutum ya yi wutiri da raka'a biyar, ya yi wutiri da raka'a biyar, ma'ana ya halatta ya haɗe a sallan nafila, ya haɗe raka'a biyar ta dare, ko bi sabi'in, ana iya yin wuturi da bakwai. Za mu faɗi ya za a yi a yi su. Yajlisu lam yajlis illa fi akhiriha, baya zama sai a ƙarshe. Ya halatta. Kamar yaya? In ka tashi sai ka kabbar sallarka ta nafila, ta sallar dare kenan. A niyyarka za ka yi raka'a biyar ne a haɗe, su ne sallar darenka. A niyyarka za ka yi raka'a bakwai ne a haɗe, su ne rakawoyinka na darenka, kuma ba za ka zauna ba sai a ƙarshe. Ka yi ɗaya, ka daɗa miƙewa, ka yi ta biyu, ka daɗa miƙewa, ba zama, ka yi ta uku, ba zama, ka yi ta huɗu, ba zama, ka yi ta biyar, sai ka zauna, ka yi zaman tahiya, sai ka yi sallama. Kaga a nan ka yi raka'a, sallah mai raka'a biyar a zama guda ɗaya. Wannan ya halatta a sallar dare ka yi ta a matsayin wutiri. Aka daɗa faɗaɗawa, aka ce za ka iya yin ma guda bakwai.
Kai ɗaya, kai biyu ba zama, kai ta uku ba zama, ta huɗu, ta biyar ba zama, ta shida ba zama. Sai a raka'a ta bakwai ta ƙarshe sai ka zauna, sai kai tahiya, sai kai sallama. Kun ji wannan? To akwai wani nau'in kuma. Wa bitis'in yajlisu aqiba saminati. Ana iya yin sallar dare da raka'a tara. Da raka'a nawa? Tara. Amma sai a zauna a ta takwas ɗin kawai. Shine wa bitis'in yajlisu aqiba saminati wa yatashahhadu wa la yusallimu. Sai kai takwas sai ka zauna kai tahiya. Maimakon kai sallama ba za ka yi ba, tunda ai wutiri kake so kai. Sai ka sake miƙewa, sai ka kawo guda ɗaya, to sannan sai kai sallama. Kamar yanzu idan za ka yi magariba, ai kaga kana yin guda biyu. Idan kai biyu sai ka zauna, ba za ka yi sallama ba saboda ai baka gama ba. To shi ma wannan sallar daren za ka yi guda takwas, ba za ka yi sallama ba a ta takwas ɗin, sai ka ƙaro guda ɗaya sai ka yi sallama. To wannan ka yi wuturinka da raka'a tara kenan. Summa yusalli tasi'ata wa yatashahhadu wa yusallimu. Wannan su ne nau'ukan da mai littafin ya kawo, Allah ya masa rahama. To menene dalilin yin raka'a ɗaya a matsayin wuturi? Menene hujja? Waɗannan adadin raka'o'i na wuturi sun tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, riwayoyi ingantattu. Raka'a ɗaya akwai riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda Allah ya ce salatul laili masna masna, sallar dare bibbiyu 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 ce. Fa idza khashiya ahadukum al-fajr falyutir bi wahida. Idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijir zai riske shi bai gama sallar darensa ba, to yayi wuturi da guda ɗaya. To kaga Annabi ya ce ya wuturi da guda ɗaya kenan ya halatta mutum ya wuturi da raka'a ɗaya. Ina fatan kuna fahimta. To idan ma baka yi salloli biyu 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 ɗin ba, sai kawai sai a ƙarshen dare ka tashi kana duba agogonka sai ka ga yau ai lokacin ma bai isa ma kai raka'a biyu ba, alfijir zai keto. Kawai abin da za ka yi sai ka yi raka'a ɗaya sai ka yi sallama, shikenan ka yi wuturinka. Kenan muna da dalili, muna da hujja. Kenan wani lokacin idan mutum ya tashi sallar dare raka'a ɗaya tak zai yi. Wataƙila bai da lafiya, wataƙila lokaci ya ƙure, wataƙila akwai wasu uzurrukan da zai yi, amma baya so daren ya kubuce masa ba a rubuta masa a littafinsa ya yi sallar dare ba. To falyutir bi wahidatin, sai wuturi da guda ɗaya. Wannan kun ga akwai riwaya. To sai kuma akwai wuturi da guda uku. Ana iya yin wuturi da guda uku ko da guda biyar ko da guda bakwai ko da guda tara. Shi ma riwaya ta zo, manzon Allah ya ce alwitru haqqun, wuturi gaskiya ne. Sannan wuturi yana da muhimmanci, ana iya fassara alwitru haqqun akan haka. Faman sha'a an yutira bi thalathin, Annabi ya ce wanda yake so yayi wuturinsa da raka'a uku kadai, aw bi khamsin ko da biyar, aw bi sab'in ko da bakwai, aw bi tis'in ko da tara, zuwa ƙarshen hadisin ya ce ya halatta yayi. To kun ga an samu hadisi da ya tabbatar da kana iya tsitsinka sallarka ta dare, wani lokacin kayi wannan, wani lokacin kayi wannan. Raka'a biyar, Annabi ya yi raka'a biyar kamar yadda riwaya ta zo a hadisin na na Aisha, Allah ya yarda da ita, ta ce annahu sallal witr khamsan, Annabi ya sallaci witri raka'a biyar. Raka'a tara ma Nana Aisha ta ruwaito Ummu Salama ta ruwaito cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama autara fil witri bi sab'in. Sallarsa ta dare wataran yayi guda bakwai, wataran yayi tara, wataran yayi bakwai. A wannan hadisin tace yayi bakwai. To na goman kuma an samu wata, na tara kuma Nana Aisha ta ruwaito cewa annabi fa ya taɓa yin sallar dare raka'a tara, aw tara bi tis'in wa lam yaq'ud illa fi thaminati. Tace bai zauna ba sai a raka'a ta takwas, kamar yadda muka yi bayani. Sannan ya tashi ya yunkura ya cikato ta tara, sannan ya yi ta a matsayin wuturi ya sallama, salawatullahi wa salamu alaihi sallallahu alaihi wasallam. To saura wuturi da raka'a 11, raka'a 11. Wannan shine mafi ƙarshen, mafi me mafi ƙarshen adadin sallar dare da annabi yake yi, raka'a 11 ne. Nana Aisha an tambaye ta, tace annabi bai taɓa ƙarawa ba a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan a sama da raka'a 11. Kenan duk sallar da za ka yi ta dare, idan mun ɗauki wannan riwayar, to ta zama raka'a 11. Sai dai raka'a 11 irin ta annabi ce za ka yi ko kuma dai za ka kwatanta. Shi ma akwai riwaya ingantacciya, shi kuma ana yin ta ne kala-kala, raka'a 11. Na farko dai mutum yana iya yin sallar wuturinsa raka'a 11, ya rinka yin biyu ya sallama, biyu ya sallama, biyu ya sallama. Kenan zai yi sallama biyar sai ya kawo guda ɗaya. Kaga ya yi sallama nawa? Shida. To wata ran in ka tashi sallar ka ta dare, idan kana so ka yi cikakkiyar lambar da annabi yake yi kuma kana da cikakken lokaci, kai biyu kai assalamu alaikum, kai biyu kai assalamu alaikum, kai biyar, sannan sai ka ɗauko ƙwaya ɗaya sai ka cika ce da ita. Ina fata ana fahimta. To wannan ma riwaya ta tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga in kun lura, shi ma wannan ɗin ai an yi raka'a ƙwaya ɗaya ita kaɗai, ba a haɗa ta da kowa ba. Shine yake nuna mana halaccin mutum ya wuturi da raka'a guda ɗaya. Wannan shine riwayar hadisin Abdullahi dan Umar. Kala ta biyu shine kana iya in ka tashi da daddare ka yi raka'a huɗu a haɗe, sallama ɗaya, kakkai zama sai sallama ɗaya. Raka'a huɗu, kana niyyar za ka yi raka'a 11 ne, to a cikin 11 nan sai ka waftari huɗu, ka yi huɗu a jere bi taslimatin wahida. Yanzu kaga saura maka nawa? Saura maka biyar. To ya za ka yi wannan biyar ɗin? Sai ka daɗa ƙara wata raka'a huɗun da sallama ɗaya. Kaga ka yi sallama biyu a raka'a takwas. In saura maka raka'a nawa? Saura maka uku. To in ka ga dama za ka iya haɗe ukun gaba ɗaya ka musu sallama ɗaya. Wannan sura ce. Ka yi huɗu bi taslimatin wahida, ka ƙara huɗu bi taslimatin wahida, ka ƙara uku bi taslimatin wahida. Kenan salloli raka'a 13 ka gaba ɗaya ka musu sallama a uku. To wannan ko sallar tarawihi ne da tahajjudi da ake yi a masallatanmu, ya halatta limamai su yi haka ɗin. Idan liman na farko ya ɗauka ya zuba huɗu, ba zai zauna ba, sai sallama ɗaya tashi ya tafi. Sai liman na biyu sai ya ɗauka ya buga huɗu, ba zai zauna ba, sai sallama ɗaya. Sai liman na uku sai ya zo ya guda uku ya shafa'i da wuturi. Idan an yi wannan ya halatta. Kenan adadi ya samu raka'a 11. Wannan riwayar Imamun Nasa'i ce ta ruwaito, ya ruwaito riwayar. Bayan wannan ya zo a hadisin Ubay ibn Ka'ab, Allah ya yarda da shi, halaccin yin haka din. Sannan kala na uku Shine kai raka'a biyu, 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 kai sallama, kai ɗaya, na yi bayani. To akwai kuma kai raka'a biyu ɗaya, kai raka'a biyu biyu, kai raka'a biyu, sannan sai ka zo ka yi biyar a haɗe. Raka'a guda nawa za ka yi? Sallama guda biyu, sallama ɗaya da raka'a biyu guda nawa za ka yi kenan? Uku, yawwa, sallama uku. Kai biyu, kai assalamu alaikum, kai biyu, kai assalamu alaikum, kai biyu, kai assalamu alaikum. To sai kuma ka ɗauki guda biyar ɗin ƙarshe gabaki ɗaya ka jone su kai sallama ɗaya. Kaga kenan raka'a ka 11 ka mata sallama biyu, ka mata sallama biyu. A sorry, eh, ka mata sallama huɗu kai nake so na ce. Ka mata sallama huɗu, zama huɗu kenan. To shi ma wannan wani nau'i ne wato na yin sallar wuturi, babu laifi mutum zai iya yi. Malami ya ce ya kawo su gaba ɗaya a cikin nan littafi, amma mun daɗa yin sharhi, mun daɗa ƙarin, mun daɗa ƙara bayani. Ummu Salama, Allah ya da ita, ta yi wannan riwayoyi na mutum ya sallaci guda biyar a haɗe, sannan kuma mutum ya zo ya yi kamar yadda muka yi bayani. Haka idan mutum zai yi guda bakwai ma akwai riwayar Ummu Salama ɗin. Haka kuma idan mutum zai yi guda tara ma, duk muna da riwayoyi ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban ilimi za su iya koma cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, ya kawo waɗannan bayanai bi tafsil, bayani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallar wuturi. To menene sababin shar'anta wato yin wuturi din? Menene sababi na shar'anta haɗe wuturin a haɗe maimakon a yi biyu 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 ɗin? Menene hikimar? Shine ana so mutum ya daɗe a tsaye kai ya huta, yawwa, ya samu ƙarfin daɗewa a tsaye, da kayi ka jona, da kayi ka jona, da kayi ka jona, saboda shi daɗewa a tsaye a sallar dare abin buƙata ne. Babbar riba sallar dare shine wato mutum ya daɗe a tsaye, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi yana sallah da daddare a gidansa har kafarsa ta kumbura. Matarsa Aisha ta ce, ya za ka bari kafarka ta kumbura har tana fashewa, kana ɗora wa kanka ibada mai nauyi? Annabi ya ce, yanzu ke bana so, ba kya so na zama bawa mai gode wa Allah? Afala akunu abdan shakuran, yanzu ba zan zama bawa mai yin shukura ba, da sauransu. Sannan kuma akwai riwaya wani bawan Allah wato ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce yana so shi kuma ya zama yana tare da shi a gidan aljanna. Ya ce, as'aluka murafaqataka fil janna, ya annabi, ina so in zama ina tare da kai a gidan aljanna, muna tare. Manzon Allah ya ce, kana tare da ni? Ya ce eh. Ya ce, to ba laifi, ko dai wani abun za a baka ba wannan ba. Ya ce, a ni wannan din nake so, in zama ina tare da kai a gidan aljanna. Manzo Allah ya ce, to a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni a karan kanka dan ka shiga aljanna ka yawaita sujjada. Wanda yake so ya zama yana kusa da annabi a kiyama ya zama sujjada yana yawaita yi. An gane bayanin? Wanda yake so ya yi tarayya da manzan Allah, ya zama yana kusa da manzan Allah a kiyama, ya yawaita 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 sujjada. Me yawaita sujjada? Yawaita sallah, kana yawaita sujjada. Wannan yana da muhimmanci, ya ƙara maka kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a nan wannan hadisi malamai sun yi aiki da shi da fiƙihunsa kamar haka. Wasu suka ce wannan yana nuna mana muhimmancin musulmi ya yawaita yin nafila a rayuwarsa. Dan duk wanda yake yawaita yin nafila, to ku ai ya yawaita sujjada.
Wanda ko ya haramta wa kansa yawaita yin nafila, to ya haramta wa kansa yawaita sujjada, kuma watakila ya haramta wa kansa kusantan annabi a cikin gidan aljanna. Kuma ba wanda ba zai so a ce idan yana aljanna yana dab da annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Abu na biyu, malamai suka ce to kenan wannan yana nuna mana ma ya halatta kenan a sallar a ƙara sama da raka'a 11, tunda an ce mana gejin sallar dare raka'a 11 ne. To ga wani annabi ya ce ka yawaita sujjada. Yanzu a wannan hadisin annabi ya iyakance masa guda nawa zai yi? Bai iyakance ba. To malaman da suka ce a yi ta yin sallah sai iyayen da aka gaji da daddare ba sai iya 11 ba, to wannan hadisin shi suka dogara da shi. Suka ce wancan 11 na Aisha ta ba da labari cewa annabi 11 yake a Ramadan ko wajen Ramadan, an yadda mijinta ne a ɗakin ta yake yi. To kuma ya daɗa ba da dama a waje, an tambaye shi ya ce a yawaita yin sujjada. Don haka dalili ne da yake nuna a sallolin dare idan mutum ya ga dama ya yawaita sama da raka'a 11 ɗin. Suka ce kuma duk hadisi na biyu da annabi ya ce salatul laili masna masna, sallar dare ai raka'a biyu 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 ne, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Fa idza khashiya ahadukum al-fajra falyutir bi wahida, idan ɗayan ku ya ji tsoron ko ya ga alamar alfijir zai keto masa ya wuturi da guda ɗaya. Suka ce masna masna ɗin nan da annabi ya ce, masna masna ɗin nan da annabi ya ce, ai kaga bai iyakance ba, kenan za a iya yin biyu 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 biyu. Sannan suka daɗa cewa yanzu ku da kuka ce dole a tsaya akan raka'a 11 saboda ita annabi yayi, suka ce to me yasa kuke manta ɓangaren hadisin da Nana Aisha take cewa fala tas'al an dulihinna wa husnihinna, in ana maka bayanin sallar annabi kar ka yi magana akan tsawon sallar, kar ka tambaya dangane da kyawun sallarsa, doguwa yake yi, sujjada mai tsawo, ruku'i mai tsawo, ga kyau. Amma suka ce yanzu ku da kuka ce a raka'a 11 kaɗai, irin ta kuke yi? Ba irin ta kuke yi ba. Don haka akwai dalilin da ya nuna ashe in mutum ba zai iya yin mai tsawon ba, to ya yawaita yin sujjada, wataƙila larurar ciwo ko rashin lafiya ko uzuri na ɗan adam, sai ya ta raka'a biyu kawai da daddare in ka tashi malam, ka ta biyu kai sallama, kai ta biyu, in ka dama ma kar ka irga, kai biyu kai sallama, kai biyu kai sallama, kana duba agogo, kai biyu kai sallama, kana duba agogo, kana jin as-salatu. Da ka ji wani masallaci su fara as-salatu, to sai ka ɗauko ɗaya sai ka rufe, sai ka tafi masallaci. Duka wannan dalilai ne da suke nuna mana halacci na mutum ya yi raka'a sama da 11. Wasu suna yawan tambaya cewa a'a, yaya aka ga ƙasar Saudiya a Makka da Madina su ne mafiya girman masallaci, suna yin ainihin wato a rakoyi wajen 20 da wani abu a sallar tarawihi da tahajjudi, a tahajjudi su yi tarawihi sannan kuma su zo su yi tahajjudi. In an haɗa rakoyi guda 20 da wani abu suke, ya su ba su tsaya a raka'a 11 ba? Wannan fatawar suka ɗauka, wannan ta salatul laili masna masna, sallar dare biyu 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 ne. Malamai suka ce ba a iyakance ba. Sun yi ta faɗa da Sheikh Albani, Allah ya masa rahama, malaman Saudiya da Sheikh Albani da wasu malamai akan shi. Sheikh Albani yana cikin masu ra'ayin kawai a tsaya a raka'a 11 kar a ƙara. Me dalilin ka Sheikh Albani? Ya ce ga Aisha ta ce annabi bai taɓa ƙarawa ba a Ramadan ko wajen Ramadan. Sai suka ce ai yanzu mutanen da ake musu sallah ba za su iya jure wannan sallar annabi ta raka'a 11 ba, ba za su iya ba. Don haka a gutsutsura ta, a faffasa ta, tunda akwai hadisin masna masna. Sannan kuma suka ce ai annabi ya ce wa wani ya yawaita sujjada, ashe ana so a sallar a yawaita sujjada. Idan aka yi raka'o'in da yawa ai kaga an yawaita sujjada. Da haka suka riƙe, suka ce ka je can ka riƙe ra'ayinka, mu ma ga namu. To shine zaka ga yanzu a masallacin Makka, masallacin annabin fa da ya ce da aka ce 11 yake, to fa ba 11 ake yi ba. Ina fata ana fahimta, 20 da wani abu suke yi. Me dalilin su ga abin da suka yi? Su kam ba irin mu ba, in an zo tarawihi da lokacin tahajjudi Wasu ma Allah Allah suke goman ƙarshe ta zo, shikenan, a yau ba tarawih, a alhamdulillah, alhamdulillah ba tarawih. Yana gode wa Allah saboda ba tarawih. Amma lokacin tarawihin kuma zai je yana danna waya. Lokacin tarawihin kuma zai je yana wani abun daban. Sai tahajjudi sai ya fito. Tahajjudin ma kuma da an zo an yi rabin izo a tsaye ya kama tsaki yana surutu, ya za a tsananta wa mutane? Wa ya kawo ka? Sallar farilla a zahar la'asar ita ce ake cewa tsananta wa mutane. Amma sallar dare wanda ya isa ne yake zuwa yi. Daman ita ai mai tsanani ce, ita daman doguwa ce. Sallar dare ba? Sallar tahajjudi ba? Ai daman dadewa ake a tsaye, dadewa a sujada, dadewa a ruku'i. Da haka maganar dan alallaba kar a tsananta masa, to ya zauna a gida. Waye ce ka taho? Waye ce dole sai ka zo? Ka kashe wa mutane niyya, ka kashe wa mutane himma. Da haka sallar dare jama'a burinta shine kafa ta kumbura, a daɗe, a yi ta karatu, a tsawaita. Abinda ake so sallar dare a tsawaita, sauran salloli kuma a taƙaita na farilla. Ina fatan muna fahimta. Wanda duk ya ga bai zai iya ba, ya zauna a gida ɗakin matarsa, ya je ya mata ya sara. Ka je ka yi alamtaranka da inna adaina kanka, Allah ta albarka. Wanda suka ga za su iya, suna da lafiyayyar kafa, za su iya jurewa, su kuma su zo a buga da su. Wannan babu laifi a kai. Ina fatan kuna fahimta. To wannan shine dalilin waɗanda suka ce a ƙara. Shi yasa malamai suke saɓani, ayyu salati afdal, wai a cikin sallah wai wacce ce tafi falala? Aka ce tulul qunut, tulul qiyam fil qira'a, a daɗe ana karatu shine yafi, in dai a sallar dare ne, sallar da aka daɗe. In baka gane karatu na ba, da ka zo ka yi raka'a 10 guntu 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 guntu, to gwanda ka yi raka'a biyu wanda za ka shigar da raka'a 10 gaba ɗaya kana tsaye. Alam tara kaifa, inna a'tainaka, qul huwallahu ahad, idza jaa nasrullahi, wailul likulli, tabbat yada, ka zuba guda 10. To gwanda ka haɗe surorin gabaki ɗayan su kana tsaye, ka yi su a raka'a ta farko, ka daɗa haɗe su gaba ɗaya, ka yi su a raka'a ta biyu. Dan har ma malamai cewa suke yi, wanda bai da hadda Qur'ani iya gajerun surorin nan ya iya, to yayi ta maimaita su. Dan an samu annabi ya maimaita idza zulzilatil ardu zilzalaha. Halal ne liman ya maimaita sura a sallah, halal ne. Halal ne a wannan raka'ar kai wannan surar, idan ka zo wata raka'ar ma ka daɗa yin wannan surar. Halal ne idan ka zo wannan raka'ar ka karanta wattini wa zaitun sau biyu sau uku, duk ƙur'ani ne. Ina fata ana fahimta. Halal ne ka haɗa sura uku a raka'a ɗaya, wanda yawanci ba a saba yi ba ana yi. Kana sallaka ka karanta sabbis rabbikal a'la, ka gangaro ka karanta halata ka hadisul ghashiya, ka karanta wal fajri, duk a raka'a ɗaya kai ruku'i. Idan ka zo raka'a ta gaba ma ka jera sura uku, duk ya halatta. Ai duk qur'ani Allah cewa ka karanta abin da ya sauwaka gare ka na alqur'ani. Ina fata ana fahimta. To Allah shiga nan da mu. Wannan ra'ayi na cewa a tsawaita sallah ɗin nan, shi a tsawaita karatun alqur'ani, wannan shine yafi inganci, saboda shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Malamai suka ce Allah bai zai taba zaba wa annabinsa abin da yake ba shine mafi falala ba. An gane? Manzon Allah bai zai taba zaba wa manzon Allah ba abin da yafi ba. Da haka abin da Allah ya zaba wa annabi shine yayi sallah, ya tsawaita sallar, shine kuma al-afdal, shine al-akmal. Idan mutum yayi sallah, yayi rakawoyin nan gabaki ɗayansa, kuma gabaki ɗayansu kuma yayi sujudodinsu, ai yayi shi ma yayi kasratu sujud. Saboda idan ka lissafa yana da sujada kusan 22 ne fa. Zaka samu sujada 22, kowace raka'a ɗaya sujada nawa ne a cikinta? To kaga ka samu tsawaita sujada, sannan kuma ka samu tsawaita sallah, ko ka samu yawaita sujjada kuma ka samu tsawaita sallah. Ina fata ana fahimta. Wannan kenan. Wasu kuma sun ce ana lura da larura da uzuri. Eh, haka ne tabbas. Wannan mai larura da mai uzuri ba da shi ake magana ba a yanzu. Mai larura mai uzuri sai ya zamansa, a wani ma akan kujera yake sallar. Da haka ba shi ake magana ba, ana magana akan mai lafiya wanda zai iya yi, shi ake nufi ya tsawaita sallah. Malamai sun ba da fatawa akan wanda bai da hadda alkur'ani ya iya zazzaban surori gajejjeru da ya haddace, ya yi ta yin su sai ya ji ya daɗe. In qul huwallahu ka iya, karanta ta sau 100, karanta ta sau 30, sau 50, wai dan dai ka samu ka daɗe a tsaye. Sannan ya halatta wanda bai haddace Qur'ani ba ya buɗe takardar Alƙur'ani ya rinka karantawa. Wannan ba laifi ba ne. Wasu malamai sun ba da fatawar haka ga wanda bai iya ba. Wanda kuma ya iya to sai ya karanta, ko kuma ya je bayan wanda bai iya ba, ya je bayan wanda ya iya. Idan ɗanka ne ya fi ka hadda a gida, to ka tura shi gaba, shi ɗin ya rinka karantawa a haddace, kai kuma kana saurara kana bibiyarsa. To abinda za mu tsaya a kai a wannan salloli na raka'a na wuturi shine sai kuma rako'i guda uku nan. Su kuma rako'i guda uku ba mun saba muna shafa'i da wuturi ba, to su ma kala uku ne ake yin su. Shafa'i da wuturi su ma kala uku ne ake yin su. Na farko dai ya halatta shafa'inka da wuturi ka haɗe ukun nan gaba ɗaya sallama ɗaya. Sabbi isma rabbika la'ala, sannan ka karanta qul ya ayyuhal kafirun, ka karanta qul huwallahu da falakinka da nasinka, duka sallama ɗaya. Wannan ya halatta. Na biyu, ya halatta ka yi raka'a biyu, ka zauna ka yi assalamu alaikum, sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, sai ka yi wuturi. Waccar shafa'i da wuturi, a waccar wuturi, wannan kuma shafa'i da wuturi, ya halatta. Ra'ayi na uku shine ka yi biyu, ka zauna kar ka yi sallama, amma ka yi tahiya, sai kuma ka tashi ka ƙaro raka'a ɗaya, ta zama iri ɗaya da sallar magariba kenan. Wannan ra'ayin Abu Hanifa ne. Aka ce Abu Hanifa, Allah ya maka rahama, ai ka kamanta sallar nafila da sallar farilla. Sallar farilla, sallar magariba ita ma haka ake yin ta. Ai biyu, ba za a yi sallama ba, sai a tashi a ƙaro ɗaya sai a yi sallama. Abu Hanifa ya ce wacce ai farilla ce, wannan kuma me nafila ce. Ina fata ana fahimta. Yace sawa'an bi sawa fil adad, amma kuma a matsayi ba iri ɗaya ba ne. To amma akwai hadisin da ya zo la tushabbihu bil maghribi, hadisi ne karara a cikin as-sunan, kada ku yadda ku yi wata nafila da za ta yi kama da magariba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin sallar wuturi a yi ta irin magariba karara. Da haka wannan ra'ayi na Imamu Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, ra'ayi ne wanda yake ba ingantacce ba. Amma na faɗa ne saboda ilimi, wataƙila ka je wata ƙasa ko ka je wani ɗan wata mazhabar ka ga yana yin irin haka. Eh, a mazhabar Hanafiya suna yi, amma kuma da yake yana da ɗan ƙarancin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a mazhabar sa, wannan ya taimaka masa wajen ba da fatawowi da sun ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mafi inganci shine kada a haɗa wato sallar wutiri a yi ta iri ɗaya da sallar magariba, a bambanta su. To wannan kenan. Malam bayan ya kawo waɗannan bayanai ga baki ɗaya sai ya ce wa adanal kamali mun yi magana salasu raka'atin bi salamaini.
Shine wannan zancen ƙarshe ne. Ya qara'u fil ula bi sabbihi isma rabbikal a'la. Yanzu kuma ana mana bayanin me ake karantawa a shafa'i da wutiri. Ya zo a riwaya, idan ka zo yin shafa'i da wutiri, idan ka ɗauki wannan ra'ayin da muka faɗa, ka yi biyu, ka yi assalamu alaikum, sannan kuma ka zo ka yi guda ɗaya, to ga surorin da za ka karanta. Sabbihi isma rabbikal a'la, wannan shine afdalu. Jama'a, an samu annabi in ya zo shafa'insa da wuturinsa yakan karanta sabbi hisma rabbikal a'la, saboda a cikin sabbi hisma rabbikal a'la akwai falala da yawa. Wannan sura tana ɗauke da falala da yawa, ita sabbi hisma rabbikal a'la. Shi yasa ake karanta ta a sallar juma'a, wani lokacin kuma ake karanta ta kullum idan za a yi shafa'i da wuturi. Akwai tsarkake Allah a cikin sabbi hisma rabbikal a'la, sannan kuma akwai bawa Allah ɗaukaka a cikin sabbi hisma rabbikal a'la. Kaga sabbi hisma rabbika al'a'la, Allah al'a'la maɗaukaki, kana nuna Allah shi yafi kowa. Sannan kuma akwai bayani akan ƙarfin ikon Allah akan halitta, allazi khalaqa fasawwa, an gane ko? Sannan kuma akwai baiwa da Allah yayi wa manzan Allah, bayanin baiwar da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da a karanta masa alqur'ani, sanuqri'uka fala tansa. Allah ne yake cewa za mu yi ta koya maka karatun Qur'ani, za mu karantar da kai alqur'ani, ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai dai abin da Allah ya ga dama. Sai na kaga annabi ma zai iya mai, zai iya manta wani abu. Sannan kuma akwai bayani akan wanda ya tsarkaka, ya kira sunan ubangijinsa, ya kuma yi sallah, ya rabauta. Duk wanda ya rayuwa ta tsarki, rayuwa ta tsafta, sannan kuma yake yawan ambatan Allah da zikiri, ina fata ana fahimta, kad aflaha man tazakka wa zakkara isma rabbih fa salla. Kaga duk wannan yabo ne ga wanda yake tsarkake kanshi, baya aikata shirka, baya aikata bid'a, baya zaman kazanta a rayuwarsa, sannan yana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma yayi sallah. Wannan ya rabauta, shine qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Sannan kuma an yi hani a cikin sabbihi isma rabbika al'a'la kar a rinka fifita rayuwar duniya akan lahira. Me yasa ake so kullun idan ka zo wuturi ka rinka karanta ta, shafa'i da wuturi? Saboda ka rinka tunatar da kanka kar fa ka yadda ka fifita rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya. Kullun ka gaya ma kanka, kuna fifita rayuwar duniya akan lahira, kuna mantawa da lahira, kuna fifita duniya. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan falalar wato wasu annabawa da wasu manzanni a cikin sura ɗin, da kuma falalar littattafansu. Inna hadha lafi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Kun ga duk wannan yabo ne ga waɗannan annabawa. Kaga ka tuna cewa bayan manzon Allah akwai wasu annabawa da Allah ya raba musu, da ya ba musu. Sannan ana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta biyu. Sannan ita qul ya akwai tauhidul ibada ne a cikinta. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, kaga tauhidul ibada kenan, ba na bauta abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu. Sannan a ƙarshe ana karanta suratul ikhlas, an gane ko? Qul huwallahu ahad. Ita kam daman suratul ikhlas ai a cikinta akwai tauhidul rububiyya, a cikin suratul ikhlas akwai tauhidul asma'i was sifati, a cikin suratu al-ikhlas akwai at-tauhidul khabari, duka akwai. Waɗannan surori a gabaki ɗayansu, da ƙulhuwa da falaki da nasi, duk surori ne waɗanda suke akwai amfanin jaddada tauhidi da kuma kariya ga ɗan adam. Akwai riwayar da aka ce za a ƙara da falaki da kuma nasi. To me hikimar karanta falaki da nasi? Falaki da nasi kam dama ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta maka ma kullun asubahi Idan ka idar da sallah asubahi, daga cikin zikirinka na asuba akwai qul huwallahu kafa uku, akwai falaki kafa uku, akwai nasi kafa uku, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Sannan idan kai magariba, annabi ya koyar da kai qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Saboda abin da qul huwallahu da falaki da nasi suke ɗauke da shi na kariya ga dan adam, kariya ga imaninsa da tauhidinsa, kariya ga gangan jikinsa daga sharrin dan adam da mutane, da sharrin mahasada da makiya da abokanan gaba. Shi yasa ake so farkon asubayinka karanta kafin ka fara fita kasuwa da harkokinka. Sannan idan ka gama kwaramniyarka ka zo sallar magariba, to cikin zikirinka karanta waɗannan surori saboda ka samu kariyar dare da za ka shiga gida ka je ka kwanta. Ina fata ana fahimta. To kuma sai aka samu ƙari kuma, duk lokacin da za ka yi shafa'i da wuturi kuma a wuturinka ka karanta ƙul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, saboda abin da ke tattare da waɗannan ainihin surori. Falaki da nasi ita ce surar da lokacin da aka yi wa manzon Allah sammu, aka yi wa annabi sihiri, dalilin saukar su kenan, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya kawo. Shi yasa ma aka shar'anta mana idan za mu kwanta bacci, daga cikin zikirin kwanciya bacci, banda zikirin magariban fa, banda zikirin asubahin fa, duk musulmi in zai kwanta bacci ya rinka tofe jikinsa da falaki da nasi. Suna da albarka sosai. Manzo Allah ya koya wa jikokinsa Hassan da Husaini a aikace, kuma ya karantar a sunna. Idza awaitum ila al-firash, idan kun zo za ku kwanta, ɗayan ku ya rinka karanta qul huwallahu uku, ya tofa ko ya hura haka haka annabi yake sai ya busa hannun, sai ya shafe duk jikinsa gaba ɗaya. Qul huwallahu guda uku, falaki ma guda uku, ya tofa ko ya busa, ya shafe duk jikinsa har kafa gaba ɗaya. Nasi ma haka. Kai yanzu surar da aka ce maka kullum zaka kwanta sai ka karanta, sai ka tambayi falalanta? Ai ba sai ka tambayi falalanta ba. Kuma aka ce fa ko yara ƙanana ne waɗanda ba sa iya jurewa in za su kwanta bacci su mallaki hankalin kansu, a rinka tofa musu. Shi yasa annabi yake bin ɗakin Hassan da Husainin sa, yana zuwa yana tofa musu, yana koya musu. To kaga yanzu gashi an ce yanzu ka shafa'i da wuturi, kai kul huwallahu da falaki da nasi. Shi yasa ko ƴan salloli ne gajeru mutum yake yi, ya rinka falaki da nasi. Ka je ka ji fassarar su. Annabi sammu fa aka yi masa, gashinsa aka ɗauka, kum da yake taji kansa, sai aka je aka ɗebe irin gashi da yake ƙarƙashin kum haka, jikin kum, aka tattare, aka tattare, sai aka je aka yi ƙulle-ƙulle. Shine ai wa min sharrin naffasati fil uqadi. Aka ƙuƙƙulla daga cikin sharrin matsafa suna ƙulle-ƙulle da binne-binne. Aka je aka binne wannan gashi a wata tsohuwar rijiya a Madina. Tsohuwar rijiya da ake zuba mata bola da datti. Kurin manzon Allah sai sihirin ya yi affecting ɗinsa a gangan jikinsa, ba akan annabtansa ba. Kawai sai ya daina zuwa ɗakin matansa a matsayin bai sani ba fa. Kowace mace sai ranar girkinta sai ta ga bai zo ba. An tambaye sai ya ce ai ya zo. Sai ya ce ya Rasulullah baka zo ba. To wannan shine malamai suke cewa in an maka sammu sihiri, to ana canja system ɗinka ne. An gane? Sihiri ba canja system ɗin mutum yake. Yanzu an maka sihiri sai a hana ka zama a masallacin nan haka kullum, sai ka ji ba za ka iya zama a masallacin nan ba. Dukanka aka yi a'a, zaginka aka yi a'a, kullum za ka ji kai baka son zama. Idan aka maka sihiri ana so a raba ka da ubanka, sai kaga duk inda ubanka yake zaune baka so ka zauna wurin. Da haka a gidanku dole ka fita ka bar uban. Akwai wanda suke sihiri su raba mutum da garinsa gaba ɗaya, sai ka ji Kano ta fita a ranka. A duniya ba garin da ka tsana irin Kano. Ka fi samun nutsuwa in ka bar garin Kano. To shine za ga mutum ya falla ya fita, ba san inda ya tafi ba. Ayi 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 ya dawo, ya ce wallahi bai zai dawo ba. Jifa sun jefe shi. Ko a raba ka da ubanka, ko a raba ka da garinka. Ana iya yi mutum sihiri a raba shi da sana'arsa. Ku ji da kyau ya Ahlus sunna.
Duk tauhidinka da tsoron Allahnka, sihiri zai iya ratsa ka idan ba wani Allah ne baka wani taimako ba. Sana'arka da kake zuwa kana samun alheri, shagonka kana ciniki, ko sana'arka kana samu, sai wani maki ya ce hassada ta dame shi, sai a raba ka da shi. Idan aka yi maka wannan sihirin, aka ce a canja system ɗin naka, za a canja, kawai sai ka daina zuwa. A je a yi ta jira ka rufe shago. Daga haka sai ka kashe shagonka da kanka. Sai ka je a duniya in ka je shagon na yadda ka san wuta. Wata mata ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a, mai gidanta ya samu babbar kujera a ofis, amma wallahi idan ya je ofishin baya iya zama a kujerar. Idan ya zauna yadda ka san obun ɗin biredi, gidan biredi, yadda ka san gidan biredi ne a gadon bayansa, ba wuta amma wuta ta bala'i, ga AC amma yana ta gumi. Ka lura a ma'aikata gwamnati da ofisoshi akwai wanda baka taba ganin sa akan kujerarsa ba, duk rubutun da zai yana can gefe. Akwai wanda wallahi an hana su zaman kujerar ne kawai, za su ji ba sa so su zauna a kanta. Duka wannan ‘yan uwanka ne masu sallah fa suke yi. Ƙwarai kuwa, ɗan uwanka ne mai sallah shi zai maka wannan. To daga cikin manufofi da shari'a ta ce a yawaita karanta Falaki da Nasi ɗin nan da kuke gani, zan yi ta kawo wurare da yawa da shari'a ta ce a karanta Falaki da Nasi da yawa. Akwai hikima a ciki. Kuma sihiri ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Duk shekaru barkace muna, musamman mu a nan masallacin, ana kawo mana larurori na sihiri na sammu, mutane suna neman addu'a da yawa. Ga wannan, ga Malam Fathul Bari, ga Bashir, ga Ahmad, ga waye, duka suna ta zuwa suna yi mutane karatu. Su sun san me suke gani. Ka ga babban mutum a gigice ba lafiya, sammu, sihiri, tsafi, wayayi kaza, ko a yi wa mutum a kashe shi ko a kwantar da shi. Wallahi a garin nan akwai mutumin da aka kai ni wurinsa an masa sammu. Kun san me? Ni ban taɓa ga bala'i irin wannan ba. Iyalinsa ne suka ce duk asibitin da za su kai shi sun kai shi, cikin ne a kumbure kamar ƙwarya fam. Ruwa ne a ciki, me ne a ciki, ya kumbura fam. Sai aka samu wani boka shi kuma da ya iya neman kuɗi, shi kuma ya taho da kwanan sha, kwanan sha, ya zo ita zuƙan jini, ita fidda jini, ya ce to alhamdulillah yau an fidda kwanan sha bakwai, a sallame shi. Ƙwarai da gaske. Ta ina yake fidda jinin? Ni ya gama kwasan jinin aka kawo ni. Na ce to ƙarya yake wannan mutumin. Inda yana kwasan kwanan sha guda bakwai, ai ya kamata kwanan ya kasa. Da jininsa yake zuwa, rufe muku ido yake yi. Kundi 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 ga yanda za a yi. Da muka bincika, ashe ɗan uwansa ne ya masa sammu. Sammu ya masa da kan hawainiya ko wahainiya. Aka nemo ɗanyen nama, nama ɗanye, aka yanke kan hawainiyar ko wahainiyar, aka cusa naman, kan ya kumbura. Kasan tana da ƙaton kai. Suka cusa shi kan ya kumbura, sannan naman ya riɓe ya daɗa kumbura, suka ɗaure shi. Duk ranar da kan nan ya fashe, ya gama kumbura ya fashe, to cikin mutumin nan zai fashe. Sai dai idan Allah ya taƙaita masa wahala. Haka dai mutumin ne ya faɗi ya mutu, babu nisan kwana. To ana yin sammace-sammace da sihirce-sihirce wallahi, ko a hana mutum alaƙa da iyalinsa. Kana zaman lafiya da matarka, amma ba za ka yi alaƙa da ita. Ko a raba ɗa da uba, in an ga ɗa yana da farin jini a wajen ubansa, ana ganin yana da shiga, ubansa yana son sa, yana yawan harka da shi, to sai a yi sammu. Jama'a ku yi haƙuri, bala'in da ke cikin yau fa ta kai ga 'ya'ya a gida ɗaya, 'ya'ya a gida ɗaya, billahi azimu malam junansu suke wa tsafi. Me yasa wani babanmu ya fi son sa?
Don haka sai an raba shi tsakanin shi da ubansa. Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi bayani a cikin Kitabut Tauhid, as-sarf da al-atf, nau anwa'u sihir ne as-sarf da al-atf. Kun san me al-atfu a sihiri? Ba ka san abu, a sa ka dole sai ka so wannan abin. Duka ina mana magana ne akan muhimmancin mu riƙe qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi da qul huwa, mu daina wasa da su, saboda waɗannan abubuwan baka isa ka kare kanka ba in ba wani adoyi ba. To shi sihirin al'atfu abu ne da baka so, an san fa baka so, wallahi sai sun canja system ɗinka sun dawo da kai kana so. Misali, yarinya ce aka kawo maka baka so, baka so, to ko za ka so, za a je a shiga a fita, wallahi sai ka zo kana son ta. Wani bawan Allah a wancan garurrukan, ba sai na faɗi garin ba, can dai gabar ɗin nan an san su sun ƙware da sihirce-sihirce da tsafe-tsafe. Wata mata ta ce masa, aurenka nake so na yi. Ya kalle ta ya ce, haba, ya ce ba zan aure ki ba. Ta ce, ta yi dariya, ce ba za ka aure ni ba? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to wallahi sai ka aure ni. Ya ce eh? Ta ce wallahi sai ka aure ni. Ya ce to mai kika taka? Ta ce wallahi sai ka aure ni. Shi kuma ya ce wallahi ba zan aure ki ba, mu je mu buga. Ta ce to mu buga. In taƙaice maka zance, ba sai na kai ka da nesa ba, sai ga mutumin ka yana buga mota daga Kano, yana ɗaukan abokanansa ana kai shi zance hira gidan wannan yarinya, yana kashe kuɗi, yana yaushe za a ɗaura aure, tana ba yanzu ba tukunna. Malam sai da ya aure ta. Suna zaune ta ce masa ban ce sai ka aure ni ba. Yayi dariya, ya ce ai daɗin ban fahimta ba ne. La haula wala quwwata illa billah. Sammu sihiri wani abu ne da baka son sa, kawai sai a dawo a ga kana son sa, kullum sai ka dawo kana son sa. Shine al-atfu. As-sarfu fa nau'i ne na sihirin da abin da kake bala'in son sa ka sa a ranka, ka ɗankwara ranka, sai a raba ka da shi. Aure ka je kai ka gigice akan wata amarya da ka kawo, ka ce to za mu yi maganin ka. Wannan kuma mata sun fiye wannan asarfu, sai a raba ka da ita. Duk ran da za ka zo gidanta sai ka ji gaban ka yana faɗuwa. In ka ganta sai ka ganta kamar dodo, sai fada sai bala'i. Da haka da kanka za ka haɗa kayanka, da kanka za ka ƙara gaba ka ce ba zan iya ba, wallahi hajjiya ba zan iya ba. Zagin ka ta yi ba ta zage ka ba, iyayenka ta zaga babu. Me ya faru? Ka gaji ba ka so kawai. Ba kai kace kana so ba, eh yanzu ba ka so. Irin waɗannan abubuwa malam ana yin su malam barkace a cikin gidajen mutane da rayuwar mutane. Aiki ne ka same shi kana so kana kan yi, wallahi sai su raba ka da shi. Haka kurin ka daina zuwa kasuwa. Me yasa wane ya daina zuwa kasuwa? An kasa gane masa. An yi an yi je kasuwa, ana zuwa bakin kasuwa zai fita ya tafi, bai isa ba. A cikin yan uwa a nan wani ya zo ya same ni ya ce a ɗaya daga cikin kasuwannin ne yake, ya ce malam ni fa a kasuwar mu duk da na biyo layin kaza, ya ce wallahi malam da zufa nake karasawa shagona, gabana yana faɗuwa, in yi ta tsorata, in yi ta firgici, in rasa inda zan sa kaina, ba na iya bin wannan gurin. Duk da na bi kuma ina cikin bala'i tashi hankali. Ya ce amma idan na canja na biyo ta wani wuri to na fi samu natsuwa. Dan uwa ne daga cikin yan uwa da muke tare shi. Kaga zai iya yiwa a maka sammu, zai iya yiwa a maka sihiri, tunda ku an yi wa annabi. Dalilin saukar falaki da nasi kenan. Ka je ka duba tafsirin Ibnu Kasir. A mafarki aka turo masa mala'iku guda biyu, shine nuna suna ce wannan rajul matbub, an yi masa sihiri. Waye mai sihiri? Ɗaya mala'ika ya ce wane ne a wuri kaza, a ina aka binne? Duk a hira aka gaya mai. Da garin Allah ya waye yasa aka je aka tono, sai gashi an samu gashin annabi, an haɗa an yi wannan binne binne. To shine dalilin karya sihiri. Shine malamai suka ce idan an yi sihiri to a nemi inda aka binne abun a tone, A nemi inda aka binne abun a tone, a wargaza abun, ko kuma in rubutu aka yi a ƙone, duk yana cikin kare sihiri. Malam, a masallacin nan, a nan ɗin nan wajen liman, an kawo mini wani kwano, ɗan ƙaramin kwano. Na ce shi wannan kwanon shi ba na sa gishiri ba, ba na sa magi ba. Hasa ina aka samo shi? A wata bola aka samo shi a cikin gari, a tsakiyar bola. Sunan Alhaji wane da hajiya. Na ce ni da wani alƙalami aka yi rubutu a jikin wake? Wake ba, kwano ne ɗan ƙarami da wake a ciki, duk waken gaba ɗaya Alhaji wane wance, Alhaji wane wance, Alhaji wane wance. An rubuta an zuba a cikin wannan, ba ni sunan shi, wannan kwano, an je tsakiyar bola an binne. To shine zaka ga mutum ya gigita, kana ta zagin babanka, ai wallahi babanmu baya mana adalci, komi sai hajiya wance. Wallahi baka sani ba, a bola suka binne shi. Allah ya mana afuwa. Da ƙarshen abin da zurfi a kai shine ku yawaita karanta Falaki da Nasi. Kar ku yi wasa da su. Duk wanda ya san zikirinsa na safe da yamma bai yi Falaki da Nasi ba, na rantse da Allah, rayuwar yau da gobe kawai ta isa ta sa ka yi. Kuma ko malami ne kai, arewa ba kai kake koya mutane ba, wallahi duk mai zaman lafiya ya karanta, mai neman zaman lafiya ya karanta, tunda annabi yana yi, jikokin annabi kafi su tsarki ne suna yi. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya samu gama da duniya lafiya, Allah sa aljanna makomar mu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.